Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Daga yau Tilawa TV ta tashi daga sunan Tilawa TV online waye ta zama Tilawa TV muryar talaka. A gurguje akwai saƙonni guda uku. Na farko, a wannan abu da ake yi na 'yan kidnap da dawo mana da yaranmu, mutanenmu ba sa ƙona tutar Najeriya. A'a, ba ma ƙonawa. In kun ga ana ƙonawa ba mu ba ne. Na biyu, a wannan ƙungiya ba ta zanga-zanga ta ihu kan titi da sauransu. A'a, muna yin abunmu ne a tsanake kuma muna yi ne domin saƙon ya isa inda ake so ya isa kamar yadda na faɗa kuma ya fara isa. A duk wanda zai yi, ya yi ko a cikin gidan shi ko a shagon shi ko a ƙofar titi haka ya ɗaga ya yi abin da zai yi. Ba zuwa wajen jami'an tsaro ba, ba zuwa gidan gwamnati ba, ba wannan. Wannan wani mataki ne ana bin abin a hankali. Wannan kenan. Sannan abu na uku, ba ma kama kowane shugaba mu zaga. Ba ma zagi. Ba wani shugaba da za mu zaga mu kama sunan shi mu zaga. A'a, wannan ba cikin tsarinmu ba ne kuma ba cikin tarbiyyarmu ba ne. Sannan abu na gaba da muke so a ƙara dubawa shine, ni da irina da ire-irena mun rasa gane kan irin wannan al'amari. Ko dai akwai uwar gida ko kuma akwai uba wanda yake jagorantar mutanen Arewa, shuwagabanni, wanda ƙila kowanne yana da wani kashi a gindin shi wanda idan ya sake ya fito ya magana akan wannan abin da yake faruwa za a buɗe wannan kashin duniya ta gani. Allahu a'lamu. Ko kuma a'a, an riga an siye su ne, hannu ya riga ya miƙa, an kima, an karɓa, an sa aljihu, ido yana jin kunyan ya fito ya magana. Allahu a'lamu. Amma da malaman, da 'yan siyasa, da sarakunan, da 'yan jaridun namu na cikin gidan da na wajen da masu kuɗin, dukkansu ban rage kowa ba. Gaba ɗaya akwai question mark a kansu. Idan ƙwaƙwalwarmu da ba ta ja, yanzu tana ja, tana hango mana abubuwa saboda yau da kullum mu'amalar da kuke jawo muke yi da ku muna ƙara gane wasu abubuwa. Kacokat waɗannan mutanen da na lissafa akwai question mark, akwai ayan tambaya a kanku kuma ku fito ku yi mutane bayani. Idan ba haka ba, labarin zai canza kuma ba mu za mu canza ba, Allah ne zai canza. Ba a fara komai ba, yanzu aka fara. Daga ƙarshe muna son duk wanda yake so ya shiga cikin wannan tafiya ya tabbatar ya san 'yancin kansa kuma ya san dokokin ƙasa kuma ya san inda ake neman 'yancin, ba hargido ba, ba faɗa ba, ba zage-zage ba, cikin ƙanƙanin lokaci kuma a tsarkake niyya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Daga jiya zuwa yau akan wannan abu da ake ta yi na ƙwatar 'yanci da kuma faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi wannan ƙasa tamu da halin da muke ciki. An karkata akala akan abin da ya shafi 'yan jaridu, kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje. Bilhaƙiƙa shirinsu su ma ya ba mu mamaki. Amma ta wani ɓangaren ba zai zamanto abin mamaki ba. Duba da nazari da kuma abin da ya shafi harkokin yau da kullum da kuma biyan buƙatunsu ba biyan buƙatun al'umma ba. Wannan haka yake. Sannan abu na gaba, albishir ga dukkan wani ɗan social media. Kowa zai iya zama ɗan jarida. Zan ba ku misali da wata baiwa Allah Hadiza Gabon. Ta fito tana hira da 'yan Kannywood wanda wannan abu da take ya ɗauki hankalin al'umma. Ta ƙirƙiro wasu abubuwa wanda babu su a da. Domin sanin tarihin kowane ɗan Kannywood da kuma irin sana'arsa da irin abin da yake yi. So wannan shine yake ba da dama. Su waɗannan kafafe da kuke gani na sadarwa sun fi isar da saƙo fiye da duk wani abu da kuke tunani. A dama Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce nan gaba a duniyar gaba ɗaya za ta dunƙule, za ta zamanto a hannu. To ita ce wannan wayar taka.
Yanzu yanzun nan saƙon da nake yi, wanda yake America zai gani, wanda yake Germany zai gani, wanda yake Saudiyya zai gani, wanda duk inda yake a duniya. A cikin 'yan mintuna ɗaya inda zan sa live yanzu, duk wanda yake duniya in dai zai hau zai gani. To kar ku raina wannan social media ɗin, tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za ku ga wasu ƙasashen suke daƙile su, suke kashe su, suke ban ba a amfani da su saboda yanayin yadda suke sauri wajen tura saƙo. Saboda haka waɗannan gidajen jaridu akwai dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma jiha. Tunda kun sani ɗan jarida ne, ta yadda wani saƙon ba za a taɓa tura shi ba sai ka sami izini, yanda ko ka sa shi za a iya cin taronka da sauransu. Daga ƙarshe a ba su da aniyarsu, mu dai abin da muka sa gaba ko muna nan za mu ci gaba. Sannan kuma duk wanda yake ɗan arewa ne muna shawartar shi ya buɗe wannan kafa ta TikTok, zai ga amfaninta. Wanda suka buɗe kuma su ƙara jaddada ta. Kar ka ga kai baka da followers, baka da komai. Yanzu za a fara samun abin da ake so.